Labari da ɗumi-ɗuminsa, jiya ne BBC da Al Jazeera English suka ruwaito cewa Burkina Faso suna kashe mutanen ƙasansu marasa galihu har 130. Wato wannan shi ne ake nufi da propaganda a Turanci. Propaganda shi ne yaɗa labarin jita-jita ko ƙarya saboda mutane su yadda su ringa tsanan wani. Misali, abin da yake faruwa a Burkina Faso, kowa ya san cewa Turawa ba sa son Ibrahim Traore. So now sun ce Ibrahim Traore, sojojin ƙasarsa sun kashe Fulani marasa galihu 130. So human rights activists, ƙungiyar masu kare haƙƙin ɗan adam, sun ce dole sai an bi haƙƙinsu, kuma an kashe mutane wanda ba su ji ba ba su gani ba. Suka ƙara ruwaito cewa Burkina Faso sun haɗa kai da 'yan ta'adda suna kashe 'yan ƙasansu. Kun ga wannan labari biyu ne kuma labarin ƙarya ne. Na farko, abin da ya faru a zahiri shine Burkina Faso suna fama da 'yan ta'adda a arewacin da yammacin Burkina Faso da arewacin Burkina Faso. Sati 3 da ya wuce ko sati 4 da ya wuce, an yi arangama tsakanin sojojin Burkina Faso da 'yan ta'adda, har ma aka kashe 'yan ta'adda sosai. Amma duk da haka dai ba su ragu ba. Ranan da Ibrahim Traore ya tafi ƙasar Rasha, that is shekaran jiya kenan, da ya tafi ƙasar Rasha bikin tunawa da mazan jiya wanda aka yi a birnin Moscow na 80 anniversary, bikin tunawa da yaƙin duniya na biyu wanda suka mutu. To a ranan 'yan ta'adda suka fito daga ƙasar Ivory Coast da motoci da rocket na yaƙi da mai jigida da AK-47, suka shigo ƙasar Burkina Faso ta arewaci da yammaci, suna so su kai hari su kashe mutane, sannan kuma su kashe sojoji. Kowa ma suke so su kashe. Suna so su kawo hargitse ne a ƙasan, ƙasan ya hargitse, you understand, ya zama na cewa babu haɗin kai, babu zaman lafiya a ƙasan. Dama abin da Turawa suke nufi da imperialism shine su sa ku state of insecurity. Me nake nufi da state of insecurity? Shine su ringa zama na cewa ba sa so ku ci gaba, za su ringa kawo muku, za su zo bodan ku, su zo su dasa sansanin su. Bayan sun dasa sansanin su, za su samu wayansu wawayen cikin ku ko kuma daga wani ƙasa, za su ringa ba su kuɗi, za su ringa ba su makamai, za su ringa musu training, ga yanda za su yi, ga yanda za su yi, za su ringa gaya musu ga target ɗin da suke so su yi, shine su zo su ringa kai hari zuwa kaza, saboda kar a samu zaman lafiya, kar ku ci gaba. Instead of ku ci gaba, to kuɗin ku zai ringa tafiya a maganan tsaro ne, tsaro, tsaro. Dama abin da Turawa suke so kenan. Kamar yadda na gaya muku, Turawan gaba ɗaya ne ba sa son Ibrahim Traore, saboda Ibrahim Traore ya tona musu asiri. Ta yaya Ibrahim Traore ya tona musu asiri? Na farko, Ibrahim Traore ya ce kar ya iya da a ci amanan ƙasa, kar a saci uranium da gold da ake a ƙasan Burkina Faso. Yawanci kamfanonin ƙasan Turawa ne, especially Faransa, su suke zuwa su toni gold su tafi ƙasansu, sannan kuma su suke biyan kuɗi yadda suka ga dama. Haka ma uranium. Na gaya muku uranium, shi uranium ana yin shi ne da makamin nukiliya, shi ake amfani a ƙera makamin nukiliya. So a ƙasan Burkina Faso suna da shi in abundance, suna da shi da yawa. To suna ɗiban shi su kai ƙasashensu ba tare da sun biya ma wani lokaci. To tunda Ibrahim Traore ya zo ya kori kamfanoninsu, ya ce bai yadda ba, dukiyar ƙasa na ɗan ƙasa ne. To wannan abun ba ma Turawan Faransa ba, Turawan Afirka, Turawan ƙasashen waje, Western countries, ya tada musu hankali sosai. In kun iya tunawa, na gaya muku cewa akwai wani kamfani, kamfanoninsu suna ta koran ma'aikata saboda babu aikin yi. Wani kamfanin yin gold na ƙasan Burkina Faso sun kori ma'aikata 44,000 saboda rashin aikin yi da suka rasa a ƙasan Burkina Faso. Yanzu babu aikin yi, so an kori kamfanin su daga ƙasan Burkina Faso, yanzu ba su da aikin yi. To wannan abun ya tada musu. Idan ya zama na cewa Ibrahim Traore yana ilimantarwa, yana wayar da mutane, matasan Afirka da kuma ƙasan Afirka da shugabannin Afirka suna wayewa, suna koran kamfanonin Turawa, suna tsayuwa da ƙafafuwansu, to su ƙasansu talaucewa zai yi. Duk kuɗin nan da suke da shi ba za mu gani ba, kuma tattalin arzikinsu zai karye, kuɗinsu darajar shi zai karye, talauci zai musu yawa. You understand? To shi yasa hankalinsu ya tashi. Dukka Turawa da kuke ganin su gaba ɗaya kansu a haɗe ne. Na sha gaya muku, Turawa suna amfani da BBC da RFI, Radio France Information, da kuma BBC, you understand, British Broadcast Television Corporation, British Broadcast Corporation. Wayannan gidajen rediyon suna watsa manufofin ƙasan Ingila da ƙasan Faransa, RFI, suna watsa duk wani information na ƙaryaki. To bari in gaya muku yadda suka gama da Gaddafi. Yadda suka gama Gaddafi, suka ce Gaddafi yana kashe mutanensa wanda ba su ra'ayi ɗaya da su, yana kashe su, yana kakkashe su, don haka su ba za su yadda ba. To yanzu abin da suka ruwaito jiya sun fara kenan. Amma na ji daɗin abin da Ibrahim Traore aka hira da shi, abin da ya ce, abin da suke amfani da shi kenan suke cin nasara a shugabanni a ƙasar Afirka. Sai ya zamana cewa matasa da mutane suna yadda da maganarsu, amma yanzu yana jin daɗi, mutane sun waye, sun yi ilimi, sun gane cewa ƙarya suke yi. Duk magana da suka faɗin cewa wai sojojin Burkina Faso sun kashe mutane 130, ƙarya ne. Ina labari? A ƙasar Burkina Faso ba wannan labari. Abin da ya faru shine akwai 'yan ta'addan da aka kashe wanda za su shigo ƙasar Burkina Faso, za su zo kashe mutane, an kashe su gaba ɗaya, aka kashe su. Amma su ba 'yan ta'adda ne da bindiga, wanda ya ɗauki bindiga ya zo zai kashe mutane, me sunan shi? Ɗan ta'adda. To kaga su suke musu koya musu training, su suke ba su makamai, su suke koya musu dabarun yaƙi, su suke gaya musu yadda za su shigo su yaƙi Burkina Faso. Su Turawan su suke musu haka. To yanzu abun baƙin ciki ne a gunsu saboda an zo ana kashe wanda suke musu training, 'yan ta'addan da suke so su ringa amfani da su ba su ci nasara a nan ba. In sun bi ta nan, Ibrahim Traore ya rushe, in sun bi ta nan ya rushe, in sun bi ta nan ya rushe. Hankalinsu ya tashi, sun rasa yadda za su yi, sun rasa ma ya za su yi. Shi yasa suka fara labarin propaganda, labarin jita-jita na ƙarya. Human Right ne wai tafi da labarin cewa wai Burkina Faso suna kashe mutane. To wannan labarin ba gaskiya bane, ba ƙarya. Na iya bincike na bincike, na gane cewa ba haka bai faru ba, ba a kashe Fulani ba, ba a kashe 'yan ƙasa ba. Abin da ya faru shine 'yan ta'adda ne suka fito daga ƙasar Ivory Coast ranar da Ibrahim Traore ya tafi ƙasar Rasha, su kuma suka shigo sojoji, kuma already suna da sanin cewa 'yan ta'adda za su shigo. To sai aka yi amfani da drone, sai aka ringa sake musu bama-bamai, saura suka gudu, saura aka bi su ta ƙasa, duk aka harbe su. Shine abin da ya faru. Wannan ya tada wa Turawa hankali saboda su suke ba su horo, su suke musu training. Shine kawai abin da ya faru, ba wani abu bane. Amma duk wani labarin da ka gani na jita-jita cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, wannan labarin ba gaskiya bane. Wannan ƙarya ne kawai suke yaɗawa saboda mutane su yarda cewa Ibrahim Traore mugu ne, azzalumi ne, mutum ne wanda yake kashe mutane shi kawai. Haka suke so su yaɗa. Kuma yanzu mun gode da Allah cewa yanzu mutane sun fara ganewa cewa duk labarin da Turawa suke yaɗawa labarin ƙarya ne. Kafin ka gama videos ɗin nan, ka je ka danna mana subscribing na YouTube channel ɗinmu in kana neman videos makamancin haka, insha Allah. So shine abin da ya faru. Ibrahim Traore ya ce wannan labarin sun jima suna yayata labarin ƙarya. Ya ce ba yanda za a yi gari ya waye wayannan Turawan ba su yi magana akan Afirka ko Burkina Faso ba, sun yaɗa labarin jita-jita ko labarin ƙarya, amma ba sa cin nasara saboda mutane sun waye, sun yi ilimi, sun gane manufofinsu ba su da kyau, sun gane cewa ba sa son mu da arziki, ba sa son mu da alheri, sai dai sharri. Kuma ya za su yi su yaƙe mu? Kuma ba mutane ba sa son mu, kawai suna so su haɗa mu faɗa ne, mu ci gaba da faɗa saboda kar mu ci gaba, suna satan dukiyoyinmu, uranium, gold da mai. Shine kawai, ba wani abu. Amma a zahirin gaskiya Turawa ba sa son ka, ba sa so na, ba sa son ƙasanka. Suna nema ne yadda za su zo su saci dukiyar ƙasanku, su ringa sa ku faɗa, ku ringa faɗa da junanku, kamar abin da yake faruwa a Najeriya yanzu. Boko Haram sun dawo.
Sai kashe mutane suke. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina in kuna neman videos makamancin haka.